Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rahotannin da muke samu yanzu yanzu na cewa Allah ya yi wa tsohuwar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wadda aka fi sani da Maryam Waziri, rasuwa, kamar yadda shafin Arewa Reporters suka wallafa kamar yadda kuke gani, inda suka ce Maryam Waziri, wadda aka fi sani da Laila a cikin shirin fim ɗin Labarina, ta rasu bayan hatsarin mota da suka yi da mijinta, tsohon ɗan wasan Najeriya Tijjani Babangida. Allah alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ka sa ƙarshen wahala kenan. Allah ya sada su da fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To sai dai a nasu ɓangaren su ma gidan jaridar DW Hausa sun wallafa cewa Maryam Waziri, wadda aka fi sani da Laila a shirin fim ɗin Labarina, ta rasu bayan hatsarin mota da suka yi da mijinta, tsohon ɗan wasan Najeriya Tijjani Babangida. Shi ma a nasa ɓangaren ɗan gidan jarumi Ali Nuhu, wato Ahmad Ali Nuhu, ya wallafa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya ji ƙanku baki ɗaya. To sai dai a wani labarin da muka samu daga gidan jaridar Daily News, su ma sun wallafa cewa Maryam Waziri, wadda aka fi sani da Laila a cikin shirin fim ɗin Labarina, ta rasu bayan hatsarin mota da suka yi da mijinta. To sai dai a wata jarida mai suna Fim Magazine sun wallafa cewa Maryam Waziri ba ta rasu ba, a daina yaɗa ƙarya, a yi mata addu'a don Allah, ɗanta kenan, ɗanta da ƙanin mijinta ne, Allah ya gafarta musu, amin. Sannan mun ƙara samun wani rahoton da yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Majiyoyi masu kusanci da tsohuwar jarumar Kannywood, wato Maryam Waziri, sun ƙaryata labarin rasuwar tare da tabbatar da cewa tana raye, addu'a kaɗai take buƙata tare da mijinta a halin yanzu. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙan mijin nata da kuma ƙanin nasa. Ubangiji Allah ya ji ƙan ƙanin mijin nata. Ubangiji Allah ya ba ta lafiya ita da mijinta. Ubangiji Allah ya ji ƙan ƙanin mijinta da ɗanta, amin summa amin.